To ai mutumin yau me zai ce? An muka kalli sabon Annabi alaihi salam a Madina, mun je gidan Abdulaziz al-Ka'ak, muka ga inda aka rubuta yadda aka yi gazotal Ahzab, ramin da suka yi, zurfinsa da tsawonsa da faɗinsa. An yadda tsawon gurin a yau dukkan gire da zamani sai ta kwana sama da 40 ba ta yi wannan ba. A kwana 6 suka yi da hannu, a kwana 6 suka yi wannan da hannu. Sun ce kuma ƙasar Madina mai ƙarfi ce, da aka giredoji na zamani, injiniyoyi a yau sun yadda girman gurin gireda a kwana 40 da ba za ta iya ba, amma da duka da hannu suka yi a kwana 6. Sannan ba sa bacci, dare da rana ruwan kibiya ake. Nana Ummu Salama ta ce ƙarfe kamar 3n dare za kamar lokacin magariba ta, ana tsananin sanyi kamar kankara ce take zuba, amma haka bayan Allah nan suka haƙura. Da Allah ya jarrabe su da sanyi ko sai jarrabe su da zafi, ya hata suka tafi Tabuka. Nan ana tafiya, raƙumi da kansa yana yanke jiki ya faɗi, ko a samu raƙumin a soke, a ɗauko tumbinsa a matse ruwan a dinga sha. To kaga mutumin yau ce zai ce wani Allah wani abu. Akwai inda aka je ga zutul Muraisi, da ɗan Salula babban munafiki ya so ya haifar da fitina a cikin rundunar, da Annabi sai ce a tashi, da aka dinga tafiya ba a sauka ba sai da aka yi awa 30 so da kashe wutar fitinar. To anan za ka gane jarumai, za ka gane inda ake musulunci aiki. Ba himma yau, ba mu da wani abu da za mu iya faɗa. In ka ɗauki su Shehu Usman ɗan Fodiyo a nan, sai ga me za ka iya cewa a yanzu. Za su fita gurin yaƙi, ai doki doka, ai musu rauni, amma in dare ƙura yaƙi talafa sai su yi ta ƙiyamun laili. Bayan sun gama za su zo su dinga yin nazarin karatu, sai alfijir ya keto su tafi sai sallah asuba su dawo. Haka suka rayu bayan Allah nan, suka dinga rubutu a lokacin da littafi yake da wahala, takarda take da wahala, abin rubutun yake da wahala, amma za a ga mutum ya zo ya rubuta littafi ya baiti 4,000 da ɗoriya a kan ilimi, a wancan yayi, a wancan yayi, a wancan yayi, a wancan yayi, a wancan yayi. Shi yasa yanzu ba abin da za mu yi sai dai mu roƙi Allah ya yi mana afuwa, ya kuma ya hore mana ƙurar himma irin tasu mu zo mana da ita. To dangane da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda dai ya ƙi su, ƙin Annabi ne alaihi sake ƙin su, ma ya fake da agana yake yi. Wanda iso su subhanahu alaihi, ƙaunar Annabi alaihi ita ce ta sa yake son su. Wannan akan ka'ida haka Annabi alaihi faɗa, man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum. Kuma akwai wata wani tarihi, ba ma kissa bace. Malam Ali Khalil Alkantara, Allah ji kansa, a gurin da muke yin lacca na fage, ko lokacin da muka kira shi izo yi lacca, sai yake gaya mana Shehu Malam Tijjani bin Usman Zangon Bare Bare sun je aikin haji, Allah ƙara masa karamar lahira. Sun je aikin haji, sai suka haɗu da wani mutum a zaman Mina. Mutumin nan baya jin ƙishirwa gaba ɗaya a rayuwarsa. Sai suka hira da shi, bawan Allah ya aka yi haka? Sai ya ce yau shekara ta 20 sai dai kawai in sha ruwa, amma ba don ƙishirwa ba, na daina. Me ya faru? Sai ce ni a ɗabi'ata, in ji shi, zagin sai na Abubakar radiyallahu anhu da sai na Umar radiyallahu anhu da sai na Usman radiyallahu anhu, shi gwaninsa sai na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shine gwaninsa. Ya ce ina kwance bacci sai na ga an tashi kiyama, ga tafkin nan na Annaba sai mu an kewaye shi da mala'iku, amma ga Annabi alaihi salam yana buɗa mutane suna sha. Sai ga sai na Abubakar da nasa ɓangaren, sai na Umar da nasa, sai na Usman da nasa, sai na Ali da nasa, ruwan alaihim su biyar, huɗu ruwan alaihim alaihi salatu wassalam. Ya ce da ya ga wannan Sai ce wayannan ukun aini ba nawa ba ne, bari tafi gurin gwanina. Ina zuwa sai na Ali ce kan kakka ƙara su, wanda baya san Abubakar, baya san Umar, baya san Ali, ba ni ba shi. Yace sai na rasa yadda zan yi. Sai wura-wura sai annabi ya ce masa zo. Da ya zo, so da shi annabin rahama ne, sai ce ka yi min alkawari ka daina zagin ukun nan in baka ruwa? Sai ce na yi. Ya ce tun daga ran da ya bani har yau ban ƙara jin kishirwa ba. Wanda duk yake gigi yake sha sai na Ali ne nasa ya zagi wa'annan, na tabbatar masa kai karambani ya je lahira. In ya mutu wallahi karambani zai da ku ko ba su wani sai na Ali da shi. Wannan haka ake. Sannan a Baghdad, duk wanda ke so akwai littafi ne Hayatu Zalimina, akwai na ɗaya da na biyu, amma ka na siyo shi. Da na karanta shi sai na ga akwai wani babban hafsan soja ne a Bagadaza, babban bashi'e ne. Sai wani zai je aikin haji, sai ya kawo kuɗi dinari 1000 ya bashi, ya ce ka je ka kashe ka yi mankas, amma da akwai kalma da zan gaya maka in ka je gaban annaba sun ka gaishe shi ka faɗa. Ya ce mece ce? Sai ce in ya je gaban annabi alaihi ya gaishe shi ya ce masa baya ƙauna Abubakar, baya ƙauna Umaru. Ya ce kuma ba zai bashi itafi ba sai ya rantse ya yadda cewa in bai faɗa ba matarsa ta saku. Sai da aka yi haka da shi ya taho. Da ya gama aikin hajji ya je Madina, sai ya je gaban annabi alaihi da ya gaishe shi sai ga ai sharaɗi ne in bai faɗa ba matarsa ta saku. Sai ya faɗa wa annabi alaihi wannan kalmar. Ya koma rauda ya zauna sai bacci. Sai ya ga annabi alaihi ce in ka je ka ce masa 29 ga watan Almuharram zai tafi jahannama. Sai farka. Da ya koma Baghdad, daman babba ne a daular, sai ce a kira shi, ka dawo? Ya ce eh. Ka isar? Ya ce na isar, amma kai ma an ga in gaya maka. Me aka ce ka gaya ma? Ya ce ran 29 ga watan Almuharram za ka tafi wuta. Sai dinga zage-zage, ce a kama shi a kai shi kurkuku. Allah kai mu 29. Aka kai shi kurkuku aka rufe. Ran 29 sai ga wani bafade ya silalo ya shigo kurkuku, ya ce yau fa mai gida an gamu, duk mayafan gidan nan an rufa masa jiki yaƙi. Sai ana tsalle ana tattaka shi, asuba na yi yana mutuwa. To daga nan mafi yawan masu gigi suka rabu da wannan hanyar. Hanya ce ba mai bullewa ba. So da ka yi hankali da wannan hanya, ba ta da kyau, ba ta bullewa. Komin abin da aka zo aka yi aka tafi, to za a samu matsala. Wanda suka zauna da annabi alaihi salamu suka yi masa alheri, ba a yi musu irin wannan. In mutum ya san girman annabi alaihi salam, ba a yi musu wannan. A nan ƙasar dukkanin sabon annabi su laƙabi ake sa musu na ganin girma, wani alaihim. Wa'yansu masu wani kamanni da suka bambanta da mutane, in an zo ba a faɗarsu da sunan da Bahaushe yake faɗa, sai a saka ya saboda girmama annabi alaihi salatu wassalam. Wannan na roƙon mu kula da wannan. Amma wanda dai ya ƙi ji, to fa ba zai ƙi gani ba. In kuma ya gani, to ba zai ga da kyau ba. Wannan shine abin da nake son ja hankalinmu mu kiyaye irin wayannan. Sannan kalmar da na faɗa wadda annabi alaihi ce na ƙarshe su la'anci na farko, wannan yana ciki. Mutumin yanzu bai ba abin da yawa musulunci, amma ya duba na farko izage shi. Yanzu wanda ya karanta Qur'ani, ai sai an ba sai na Abubakar lada domin shi ya haɗa Qur'ani. Sai an ba sai na Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu lada domin shi ya haɗa Qur'anin ya rubuta. Aka zo kan sai na Usman radiyallahu ya zo ya sake ya haɗa, aka samu wannan musafi na yanzu ake amfani da shi. To wanda duk suka yi wa'annan ayyukan, a ce kuma shikenan ba wani abu nasu na alheri, sai kuma mutane su dinga bin su da bita da kulli. Kowa san wannan hanyar da aka bi ta ba mai kyau ba ce, ƙarshe ba zai kyau ba in ana yin wannan. Ƙasashe sun yi irin wannan, kamar Misira.
Ai kamar ba taɓa yi ba. Da Misira ta yi toro, amma da Ubangiji ya kalli gurin kallo na jalala, gaba ɗaya ya rushe wannan abu. Yanzu ko ba a taɓa, sai waɗanda suka yi ilimi suka karanta an yi haka. To wannan ƙasar ta mai ita ma abin ya shigo anai, amma an ne mana albishir, Ubangiji ya rushe abin zai yi, shi ma ba zai ci gaba da abubuwa irin waɗannan ba. Kuma da dai ya tunkari wannan, in yana ɗaukan abu ne na wasa, to ya daina. In dai Allah ne, ba zai ƙyale shi ba. In dai Allah ne, ba zai ƙyale shi ba. Zai masa abin da bai taɓa tsammani ba, saboda azizu ne kuma hakimu ne. Saboda haka mai hattara wannan guguwa. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye haulanmu. Cutar shubuha ita ce wannan a ciki, takan samu te da mu a wuta. To Allah ka raba mu da cutar shubuha, Allah ka raba mu da cutar sha'awa. Dan duk sharri yana cikin guda biyu, na cutar shubuha da cutar sha'awa. Ta shubuha ita ce ta kuduri, da mutum zai kuduri miyagun abubuwa a ransa yadda aka yake tafiya. Ta sha'awa kuma shine son mallaka, son shuhura, da kuma sha'awa ta fata da fata, da kuma sha'awa ta wa'yansu abubuwa, shaye-shaye, wanda suna cikin wato cutar sha'awa. Wajen ninki uku take da shi. To duk muna roƙon Allah ya kiyaye haular mu ila yawmil qiyamati. Kuma ina jan hankalin kowa idan ga yin addu'a akan wannan, cewa Ubangiji ka ba mu kariya, ka kare zuri'a mu ko bayan mu, kar ka bari su zame. Allah ka tsaya mana, ka tsaya zuri'a mu ila yawmil qiyamati. Allah ka taimake mu. Annoba da ta taso mana, Allah ka kashe mana ita. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.